Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau za ku ji cewa ranar da ake jira gashi ta zo, a cewar dai wani mawaƙi wanda aka fi sani da Umar M. Sharif cikin wata waƙarsa. Wato dai shahararren mawaƙi kuma jarumi a cikin fim ɗin nan na Wuf, wanda aka fi sani da Lilin Baba, wato da kuma shahararriyar jaruma wacce aka fi sani da Ummi Rahab, wadda ita ma jaruma ce a cikin fim ɗin na Wuf. Lokaci dai wato baya jira, domin dai yanzu an sa rana, kuma ranar dai gashi ta zo. Bara kar mu cika ku da surutu dai, mu fara karanta muku katin gayyata na wannan aure, domin hakan shi ma alama ce na ana gayyata ku, kuma ku zo ku ba da taku gudunmawar a ranar wannan ɗaurin aure. Wanda bai samu damar zuwa ba yana iya yin addu'a na ɗaurewar auren da samun zaman lafiya da lumana. Bara mu karanta katin kafin mu ɗora da sharhi ko kuma ta'aliki kan batun. To jama'a, ga katin za mu karanta kamar haka, wanda kuma goron gayyata ne gare ku ga dukkan wanda ya ji, kuma da fatan wanda ya ji zai sharing wannan bidiyo zuwa ko ina domin dai a tabbatar da cewa wannan jarumi Lilin Baba zai aure. Farko dai an fara cewa iyalan gidan Alhaji Ahmad Abbas da na Alhaji Muhammad Ahmad Filana suna farin cikin gayyatar ku zuwa gurin ɗaurin auren 'ya'yansu Shu'aibu Lilin Baba Ahmad Abbas da Ummi Rahab, ko kuma a ce Rahab Ummi Sale Ahmad, wanda za a yi a rana kamar haka. Wuri: Tudun Murtala, Nefa Office, hannun riga da gidan Bala Ƙasa, Tudun Murtala, ranar Asabar 18 ga watan 6 shekara ta 2020, lokaci misalin 11 na safe. Ko ba komai za mu iya cewa jama'a sun ta faman cece-kuce a kan wannan batu na aure na zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Shin Lilin Baba ko yaudarar Ummi Rahab yake? Amma dai abin ba haka yake ba, domin kun san an ce matar mutum kabarinsa. Wato dai wannan al'amari wato ya sa mutane cikin farin ciki da yawa. Duba da kowa wato ya duba wannan yarinya Ummi, addu'a yake mata samun miji na gari wanda za su zauna lafiya, wadda kuma ƙauna za ta haɗa su a teburi guda. To haƙiƙa Lilin Baba an shaide shi wajen haƙuri kuma da kamanta gaskiya daidai yadda zai iya. Mawaƙi ne wanda bai damu da wani abu wanda bai shalle shi ba, wanda ya sa abin da ke gabansa shine a gabansa. Don haka Lilin Baba ko shakka babu sun dace da Ummi Rahab, kuma Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya ya kuma ba su zuri'a ta gari. Kada dai ku manta, wannan aure za a yi shi ne a ranar Asabar 18 ga wannan wata da muke ciki, wanda zai zamana cewa a can Tudun Murtala za a yi shi kamar yadda muka faɗi adireshi. Kar dai ku manta, lokaci dai ƙarfe 11 ne na safe, kuma yana da kyau ga masoya ga wa'innan jarumai, musamman masu bin fina-finansu na Wuf, ya kamata su yi sharing, a yi downloading ɗin wannan bidiyo, a watsa shi kowace kafa domin dai wannan aure ya cika duniya, domin farin ciki ne mara misaltuwa. Kamar yadda muka sani, kowane ɗan adam bukukuna uku ake masa, kuma bikin nan babu wanda ya kai na auren shi, wanda shi da shi za a yi, wanda kuma zai nuna farin ciki ya gayyato abokanan farin ciki su taya shi farin ciki da annashuwa. Kamar yadda dai masana suka gaya mana, ko mu ce malamanmu, wato dai akwai biki da ake na sunanka lokacin da ka zo duniya, wanda shi wannan biki na suna baka ma san ana yi ba domin kana jariri.
Na biyu kuma shine bikin aurenka wanda ba kowa ke riska ba. Na uku kuma shine bikin da ake yayin da ka koma ga mahaliccinka na rasuwa, lokacin an zare ruhi daga cikin jikinka. To kaga wannan lokacinka ne, wajibi ka nuna murna, ka kuma gode wa Allah, ka kuma ƙara gode masa a bisa wannan ni'ima da ba kowa yake yi.